Rundunar Sojin Najeriya sun ceto mutane tara da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Patigi a jihar Kwara. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rundunar Sojin Najeriya sun ceto mutane tara da 'yan bindiga suka sace a ƙaramar hukumar Patigi ta jihar Kwara. An rawaito cewa an sace mutanen ne a ƙauyen Matokun da ke cikin Patigi. Majiyoyin tsaro sun ce an miƙa waɗanda aka ceto ga shugaban ƙaramar hukumar Patigi ta hannun kakakin majalisar Mohammed Usman Alhaji. An kai waɗanda aka ceto zuwa asibiti domin duba lafiyarsu. Rundunar ta kuma tabbatar da cewa za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a a jihar. Rundunar ta kuma yi alƙawarin ci gaba da aikin ceto har sai duk waɗanda aka sace sun kuɓuta kuma an dawo da zaman lafiya a jihar. Mohammed Gana Alhaji, wanda ya yi magana a madadin al'ummar Patigi, ya gode wa sojoji bisa ƙoƙarinsu na yaƙi da rashin tsaro da kuma kare al'ummar yankin. A ranar 23 ga watan Satumban shekara ta 2025, 'yan bindiga sun kai mummunan hari a wasu ƙauyuka na Patigi, inda suka kashe wata mata mai juna biyu a ƙauyen Matokun, suka yi wa wasu rauni sannan suka sace mutum takwas.